Mu ba malamai ba ne, amma ya zama wajibi mu fito mu sauke nauyi domin mu gaya muku gaskiya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ballugu walau anni aya. Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'miruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To, wannan abin da 'yan ta'adda, 'yan banga suke yi da sunan faɗa da 'yan ta'adda, suna yin asirai, suna yin tsafi, suna yin dabaru da sunan suna faɗa da 'yan ta'adda. Ya ku 'yan uwana, don girman Allah ku sharing wannan bidiyon, ku sharing wannan bidiyon don girman Allah, domin ya kai mu gurin da ya kamata ya kai, domin mutane malamai su fito su yi magana. Wallahi wannan abin da 'yan banga suke yi babban bala'i ne, babban shirka ne, babban laifi ne, kuma wallahi tallahi babban zalunci ne, kuma wallahi Allah bai taɓa ba su nasara akan wannan 'yan ta'addan ba. Za su yi ta faɗa da 'yan ta'addan nan, ba su yi nasara ba, sakamakon su ma kansu zalunci suke yi, su kansu ta'addanci suke yi, domin babu babban ta'addanci kamar haɗa Allah da wani. Su kuma suna shirka, suna dabar, suna tsafi da sunan suna faɗa da ɗan ta'adda. Ta ya za ku yi nasara? Ta ya ɗan ta'adda zai nasara kan ɗan ta'adda? Ta ya matsafi zai nasara kan matsafi? Ku gaya musu gaskiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi da 'yan ta'adda, ya yaƙi da kafirai, bai taɓa yin amfani da sihiri ba. Sahabbai sun yaƙi da ta'adda, ba su taɓa aiki da sihiri da tsafi ba. Majaddadai da yawa sun yi, ba su taɓa aiki da sihiri ko tsafi ba. Suka yi hasali ma faɗa suke da wannan sihiri da tsafi ɗin, domin shi kanshi tsafin asali shine shirkan, asali shine haɗa Allah da wani. To dan menene zai sa ku ku zo kuna faɗa, kuna aiki da dabar da tsafi, kuma kuna maganar kuna faɗa da 'yan ta'adda? Ku sani wannan abin fa har ya fi ku bari a din kashe mutane bala'i, ya fi wannan ku bari a kashe mutane masifa, domin a bari a kashe mutanen, mutanen za su mutu da imani, domin an yaƙe su ne ba tare da haƙƙi ba, an kashe su ba tare da haƙƙi ba. Hasali Allah zai ɗauke musu wannan zanubin ya ɗora akan wanda ya kashe su. Ko kuma gashi kuna wannan yaƙi da su da sunan kuma ku ne mutane kirki, hasali kuma kuma kanku azzalumai ne, domin ku kanku matsafa ne. Kuma bala'in shine a zo ku je ku faɗa da su, su kashe ku, ku mutu cikin kafirci, mun kuma kuna haɗa Allah da kuma kuna shirka, kuma kuna tsafi. Wannan bala'i ya wuce wannan. Malamai ku ne magada annaba, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasul anbiya, magada malamai su ne magada annabawa. Dan haka ku ne za ku fito ku gaya musu gaskiya. Muna Allah wadai da wannan abin, domin wannan abin bala'i ne. Malamai ku fito dan girman Allah, ku sharing wannan bidiyon, ku sharing wannan bidiyon yan uwa, ku sharing shi dan Allah.